Bidiyon yadda aka ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na yawo a cikin Daura. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai aka fara yaɗa wani bidiyo wanda aka ga shugaba Muhammadu Buhari na yawo a ƙasa, wato a cikin garin Daura, wanda idan kuna biye da mu za mu sa muku wannan bidiyon. Sai dai kada ku manta ku danna mana alamar liking, sannan ku danna mana alamar subscribing domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zaran mun ɗora. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Tuni dai shugaba Muhammadu Buhari aka fara yawo da wani sabon bidiyo nashi wanda aka ga yana yawo a cikin garin Daura, wanda abin ya ba da mutane mamaki da dama, domin ko ba a saba ganin shugabanni na yawo a ƙasa ba. To amma sai dai gashi shugaba Muhammadu Buhari an ga shi inda yake yawo a cikin garin Daura, wato yana yawo a ƙasa. Tuni dai ake kallon cewa shugaba Muhammadu Buhari na ɗaya daga cikin shugabanni wa'inda ake kallon cewa suna taka rawar gani, musamman wajejen salon wasu abubuwa da dama. Tun dai ba a taɓa tunanin cewa shugaban ba zai tafi wata ƙasa ya je ya ci gaba da zama ba, to amma sai gashi ya zauna a cikin mahaifarsa, wanda hakan ke ganin cewa shugaba Muhammadu Buhari ya taka rawar gani kuma abin a yaba masa ne idan aka yi duba da yanayin yadda bai guji wato ɓangaren inda aka haife shi ba. Tuni dai ake kallon cewa shugaba Muhammadu Buhari dama ya alƙawarta cewa wato zai zauna ne a cikin garin Daura, inda ake ganin cewa nan ce mahaifar shugaban ƙasan. Tuni dai ake kallon cewa shugaba Muhammadu Buhari, wannan bidiyo nasa da ya fara yawo a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, ana kallon cewa wani sabon salo ne wanda shugaban ya hito da shi, domin kuwa ba kowane shugaba ba ne ake ganin ya biyo layi yana yawo. To amma sai dai shugaba Muhammadu Buhari tuni dai aka ga shi ya fara yawo ne a cikin wato a cikin garin Daura. Tuni dai ake kallon cewa kamun ludayin da shugaba wato Ahmad Bola Tinubu, wanda shine shugaban ƙasar Najeriya a yanzu, tuni ake ganin cewa zai kawo sauye-sauye wanda ma gwamnatin Buhari ma bata kawo ba. Sai dai ana kallon cewa akwai ƙalubale a gabansa idan aka yi duba da yanayin yadda shugaban wato idan aka yi duba da yanayin yadda wato ƙasarmu Najeriya take ciki. Tuni dai ake kallon cewa Ahmad Bola Tinubu an daɗe ne tun da ya hau bayan hau shi mulki a 'yan kwanakin nan aka fara yi masa fatan alkhairi da kuma ganin cewa wato zai kawo sauyi a cikin abubuwan da ake tunani, musamman ma matsalolin da aka samu a tsohuwar gwamnati. Ana ganin cewa shugaba Muhammadu Buhari, wato shi da yake wato tsohon shugaban ƙasa na Najeriya, ana ganin wato shugaba wato Ahmad Bola Tinubu ka iya canza salon ludayin wato kamun ludayin wato mulkinsa, inda ake ganin cewa tuni ana ta yi masa fatan alkhairi da kuma zummar ganin cewa ana ganin zai kawo canje-canje. Ko a shekaran jiya ma wato Ahmad Bola Tinubu ya aika da wasiƙa wato majalisa, wato takarda inda ya aika da ita yana roƙon wato majalisa da ta ba shi dama da ya ciwo bashin dala biliyan 5, dala biliyan 500, domin wato a kawo ƙarshen wato yanayin da al'umma suke ciki na rashin babu kuɗi a hannu. Tabbas wannan yunƙuri da ake ganin Ahmad Bola Tinubu ya yi ana yaba masa, to amma sai dai wasu daga ɓangarorin suna ganin cewa 'yan majalisu wato ba lallai ba ne su sa hannu akan wannan takarda wadda Ahmad Bola Tinubu ya aika masu da ita. Tuni dai ake masa kallon cewa idan har aka samu wannan wato idan aka samu wannan dama, hakan ka iya kawo a rage wato matsalolin da suke faruwa, musamman ma idan aka yi duba da yanayin abin da ke faruwa, musamman ma a wannan gwamnati tamu, a wancan tsohuwar gwamnati, da kuma abin da ke faruwa a yanzu wannan gwamnatin tamu. Ana dai kallon cewa shugaba Muhammadu Buhari ya taka rawar gani a wasu fannoni da dama, sai dai a fannin ɓangaren matsalar tsaro ne bai iya kawo abin da ya kamata ba. Tuni dai ake ganin cewa gwamnatinsa ta kasa, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki alƙawarin zai kawo ƙarshen shi. Sai dai kuma harkan kakar shi bata cimma ruwa ba, domin kuwa har ya sauka wato ɓangaren matsalar tsaro abin da ya ci gaba yake yi ba raguwa ba, abin ƙaruwa yake ba raguwa ba. Tabbas dai ana kallon cewa wato wannan gwamnatin ta wato Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo ƙarshen wannan matsalolin da ake fama da shi.
Abin jira dai a gani shine a wannan lokaci, shin ko wato gwamnatin Ahmad Bola Tinubu za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da shi, musamman ma a arewacin Najeriya? Abin dai jira a gani shine, shin ko gwamnatin tasa za ta yi hoɓɓasa kamar yadda ake ganin cewa ya miƙe tsaye, domin kuwa ana kallon a cikin wasu 'yan kwanaki ya kawo wasu abubuwa da ake ganin cewa abin a yaba masa ne, wanda kuma ake ganin sa a matsayin cewa lallai idan har zai ci gaba da tafiyar da mulkinsa a haka, hakan ka iya kawo ƙarshen, wato ya iya bakin ƙoƙarin shi wajen kawo ƙarshen matsalolin da Najeriya take fama da su. Abin da ya jira a gani a wannan karan shine, shin ko wannan gwamnatin za ta kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro? Sai dai abin jira a gani shine, shin ko Ahmad Bola Tinubu ya ɗauki ƙudurin kawo ƙarshen wannan matsala? Abin jira a gani shine, ku biyo mu a shirinmu na gaba, kuma muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu, sai kuma mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin domin ku ji yadda wainar da ake toya a ɓangaren shugaban ƙasa da ma wato 'yan majalisu.